Ni ko ina so in tambaye ki, wace ce Inda a gidan nan?
Kin zo da babban magana.
Wallahi wanda ya gaba ya yi gaba, na baya sai labari.
Wata mace ce wadda ba ta da mutunci a cikin gidan nan.
Ki ce yau kika duro.
Ga zahiri kana gani?
A cikin gidan nan ni kaɗai ce mai sana'a.
Ka zargi a cikin
Indo ikon Allah.
Ai wallahi kowa ci tuwo da ni miya ya sha.
In dai Indo ce nan gani nan bari.
Kai bari ka ji in gaya maka. Ni fa abin da kake taunawa to ni haɗiye shi nake yi.
Amma wallahi kai ɗan rainin hankali ne.
Ni ne Oga Mato wanda in an fito ake Allah Allah a gan shi.
Shikenan ai an zo wajen.
In ta yi kyau mu baka aiki, in babu aiki ka koma gida inda ka fito.
Dama irin ku.
Ai duk wanda ya goya kunama ya san cewa wata rana sai ta harbe shi.
Kai da Allah gafara.
Wai mai tsakaninmu da ke
Ni na ɗauka ma wani abun arziki ne.
Fita daga harkar Jummalo.
Na ishe ki riga. Sharrin mace da ke gani ya wuce yadda ake tunani. Kai, ni gidana ba a shiga sai da kuɗi. Waje ron.
A nan shiga ba.
Ba za ka shiga ba.
Ka ce za ka iya.
Ba zan buɗe ba. Allah ya isa.
Me ya kawo ka nan, me kake so?
Ke nake so.
Jama'a kwarto kwarto.
Kaga yar halak, wace ce ita? Yarinyar da nake magana a kanta.
Yau shi kenan, faɗuwa ta zo daidai da zama. Zo mu je ka gaya mata.
A ba zan je ba. Kawai sai in tare yarinya kan hanya? Girmanta da mutuncinta ya wuce haka. Ka banni kawai. Hasali ma barin gaba wallahi gidansu ma ban sani ba. Gidan da take ma ban sani ba, amma kuma na san zan sani nan gaba kaɗan.
Ok, na ƙyale ka. Eh, to kaga gaskiya Ismail, tunda ba za ka gaya mun ba, ba zan iya wannan shashancin soyayya ba. Ni tafiya ta zan maka.
Kai ga rashin, amma na san insha Allah zan cimma buƙata ta.
Allah sarki soyayya, Allah sarki soyayya, zancen soyayya na baki nake ta faɗa, na kamu da ƙaunar ki, gashi na gaza furtawa. Zance zance zancen so so, zance zance zancen so so. Ah, zancen so kenan, inda rai da rabo wata ran zaki gane na san ki, sanda baki zato da wuri zaki ganni cikin ranki. Na gane menene so tunda yau na kamu da ƙaunar ki, gashi babu hali da yaya zan furta na san ki. Ni ba ni da komai, abin da zan ci nake ta biɗa, gashi ido ya hango wata ya mace mai babbar nasaba. Ni ɗan garuwa ne, babbar sana'a ta kenan. Ita 'yar gidan da akwai ce, taken gidansu kenan. Yaya za a yi ta gane ni, ni ɗan yaron nan? Gashi inda nake shawagi, ai tafi ƙarfin nan. Gashi ban da kuɗi, rayuwa ta yi sauyin nan. Haka Allah yake san abinsa, zana rayu cikin ƙauna.
Yawwa, yawwa. Ashe
Me zan gani?
Ban gane me zaka gani ba. Shiga zan gidan ga ko kana nan. Salamu alaikum. Malam Audu, Malam Audu, neman ka nake. Kuma kai Malam Audu, shikenan saboda rayuwa ta yi maka daidai ka samu lissafin ka sai kai ɓat ka ɓace. A wannan zamanin fa ɗan adam ake kiwo ba dabba ba.
Gaskiya.
Kaga ya kamata da abin da zaka rinka shiga cikin al'amarin dan rinka ba da gudunmuwa irin wacce muke bayarwa.
Gaskiya ne.
Amma ka zo kai aure kawai sai dai yiw in ji shiru.
Allah da rayuwar ce ba ta sauya ba fa kamar da ba. Haka ne. A ina ka ji labarin na yi amarya?
Kai ni da kai a ina muke samun labarin da muke wanzarwa?
Hai. Sai Allah.
Allah duniya kenan.
Yanzu haka ma tana ciki.
Ka san da ke ni kaina din ai na je gidan biyu.
Kai!
Kai kana ganin zan bar kuɗi na ne rinka silalewa ban san ina ya tafi ba?
Kai da Ladi. Ai tun da na rabu da Jummai, ka san ba abin da zan ɓoye maka a rayuwa.
Haka abu Haka abu.
Babu shi. Kai abokin sirri na.
Ya kake da kai?
Me yesu? Dan Allah san me nake? A'a.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Dan Allah. Wai kai haba sarkin zumuɗi. Daga ganin sarki fa sai miya ce zaki. Me haɗin ka da ita ne wannan ɗin nan da ta wuce, me haɗin ka da ita?
Kai me haɗin ka da ita?
Ni masoyiya ta ce, a bar ƙauna ta ce.
A baya ka ɗauko ta.
Auto, to ta nan ka biyo.
Kai ma ta nan ka biyo? Ha?
Kenan.
Ai jarababbe ka zo nan ƙofar gida ashe abin da ya kaka kenan?
Eh, haka ne. Ai dan ma ban shiga gidan ba. Wallahi sa aka ci ka zo ka tarar da ni a waje. Baka je ka tarar da ni akan gado ne rashe rashe ba wallahi. Wallahi tallahi.
Zainab ‘yan mata a gari. Ashe da rabon dai za mu ƙara haɗuwa kafin na koma.
Wallahi Allah, uncle, ban yi tunanin haka ba, kuma sai gashi mun haɗu.
To ya ta Hajiya?
Hajiya tana nan lafiya ƙalau.
To masha Allah, haka ake son ki. Kuma shi yasa kin ga ko da yaushe Alhaji baya so ki nesa da shi. Shi yasa kullum kike tare da shi.
Ta yaya zan ƙi haka? Ai ya kamata in so duk abin da ya Abba yake.
Eh to gaskiya ne, hakan ma da kika yi ni ban ga laifin ki ba. Amma dai yanzu ya magana ci gaba da karatun naki?
Karatu kuma uncle? Sai dai wani zan ƙara yi. Amma na riga na kammala shi. Yanzu haka ma uncle za mu yi bikin kammala karatu. Shi yasa ba na son ka koma ba tare da ka halarta ba.
Haba. Ai in dai wannan ne baki da damuwa. Insha Allah ba zan je ko ina ba, ina nan har sai an yi. Ai farin cikin ki farin ciki na ne.
Yawwa uncle, shi yasa nake yin ka. Ya kamata da yanzu ka shiga soyayya da Hajiya, da yanzu zan gaya mata yanzu muka haɗu da kai.
Kai gaskiya dan Allah ki yi haƙuri. Gaskiya akwai wanda suke jira na yanzu haka ma tafiya zan yi. Amma ki gaya mata idan na dawo sai mu gaisa. Amma yanzu gaskiya ba zan iya shiga ba.
Shikenan uncle. A dawo lafiya.
Hambali, garin nan fa wallahi kwana biyu yayi rumfa fa.
Wallahi ni wannan kalan ma nake ji wallahi. Ko ruwa bai sha ba tun da gari ya waye.
Da Allah wa yake ta kare ana ta ciki, wa yake ta kare? Ka bar shi kawai in an samo kanzo an bashi. Zuba a ciki.
Salamu alaikum.
A tsaye, tsaye, ya ne.
Kana harka ɗan buga Najeriya.
Ya ne. Wallahi.
Wai ya kwana biyu shiru ka ai bacci ba wata harka.
Wallahi babu komai illa wannan ɗan iskan da yake caza min kaina gaba ɗaya shi yake hawan min ka kwana biyu.
Wai ni shiru kwana biyu na gan ka jiya yau samun da kake ba ma ganin sa a jikinka. Mun rasa inda kake kai samun ka, wai anya kana rage ma tsohuwar nan kuwa?
A gaskiya yake faɗa, kai ɗin ne ka fiye garaje a al'amuranka. Komai ka dinga yin shi gudu gudu. Ka tsaya ka ba abu a hankali, ba za ka ba a hankali ba.
Kai da Allah dakata Hambali. Ni ne ba ni da lissafin? Kai ta kanku a cikin ku da wanda ya kai ni lissafi, in ba na lissafi da tunanin ku nake aiki. Gaba ɗaya na fi ku target ne wallahi.
Faɗi gaskiya sai mutum ya ce ga karanta ga aikin. Wallahi gaskiya ka faɗa.
Wace irin gaskiya ce don ubanku da za ku dinga gaya mun kuna kai wayya ma za ku tsaya a kaina ne tsagen Allah zan na cikan mutum na rantse da girma Allah ya sa watsi.
Kaga. Sai
Kai ma ba za.
Dole sai an gaya wa mutum gaskiya ko yana so ko baya so.
Kai yaran nan fa sun gano lago na Allah wasa da nake musu da dariya kwana biyu amma zan fara buɗa don ubansu suwa.
Zancen so, zancen so, zancen so, zancen so. Zancen so mai kunshe da dalilai aru aru ba za su kirgu ba.
Lafiya lau, ina gajiya. Ya iyayen naki? Masha Allah.
Yauwa Hajiya, Abba ko yana nan ko ya fita?
Ban sani ba. Shi kaɗai ne mahaifinki ko? Ko da shi kika tashi daji na nan daji, to ban sani ba.
Haba Hajiya, ba haka fa nake nufi ba, ke ma kin sani dukkan ku fa ina son ku, ba na nuna bambanci a kan ku.
To ai shikenan, yau dai gashi nan dai kin nuna.
Haba Hajiya, yau fa da na tashi fa, da ke fa na fara haɗuwa. Akwai yanzu ma haka akwai magana da nake so mu yi miki. Ba na son ya ji ne, na fi son ke ki gaya mai da kanshi, shi yasa.
To lawyer, an taɓo miki inda yake miki daɗi kenan.
Ba haka ba ne fa Hajiya. Dama ina so ki ɗan roƙa min Abba ne. Ina son ɗan haɗa wani shagali ne na murnar gama karatu na, kuma kin ga ƙawayena da dama za mu samu mu ɗan gaisa, kuma wannan shine damar mu. Dan Allah ki roƙa min Abba.
To shikenan, ba matsala, Allah ya da shi lafiya.
Amma to kina ganin zai bar kuwa?
Ban dai sani ba wallahi, sai dai an gwada.
Shikenan, kin ga Maryam, tashi mu shiga daga ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar duniya ga baki ɗaya. Naku har kullum Ibrahim Abuja. Shahararren kamfanin nan mai suna Abuja Car Nigeria Limited, wanda ya saba kawo muku motoci na kece reni. To bana ma sun kawo 2025. Suna nan cikin showroom ɗinmu, saboda haka kar ka bari a baka labari, kar ki bari a baki labari. Ku biyo mu cikin showroom ɗinmu mu ga meye suka zo mu da shi. Abuja Car muna da Xbox, kun ganta? Rolls Royce, kun ganta 2025. Sannan muna da Lamborghini, kun gansu? Ga su nan Lamborghini Abuja Car muna da su. Mercedes G-Wagon, sannan muna da BMW 2025, sannan muna da Mercedes Benz, kun ganta? Shi ma 2025 ne, 580. Xbox, kun ganta? S-Class 2025 new model. Sannan muna da McLaren 2025. Sannan ba a nan kaɗai suka tsaya ba, bayan motoci sun buɗe wurin CNG conversion. Sannan CNG nan yana da quality sosai yadda kuka sani. Sannan CNG ma hawan hawa ne, muna da 50, muna da 65, muna da 15, sannan muna da 25. Kuma in aka kamar mota ka in tana shan fetur, za a iya juya ma ita ta koma CNG, ta ringa amfani da gas na CNG. Yana da quality, an kawo ƙwararrun ma'aikata daga ƙasashenmu na waje, suna nan suna canzawa. Saboda haka za ku same mu a Ahmadu, titin Ahmadu Bello Way, nan hanyar Gwarinpa, opposite AA Rano filling station. Insha Allahu sai kun zo, ko ku same mu a yanar gizo-gizo kamar haka: Facebook, WhatsApp, TikTok, Instagram. Muna nan Abuja Car naku Nigeria Limited, sai kun zo.
Wannan wani irin sabon salo kuka ɗauko mana haka? Malam Ɗanladi, ya kuka juya haka?
Shi ima bayani.
Ai ban saba ganin ku haka ba ne.
Kawai ka rabu da shi. Mu dai duk bakin cikin ta yanda dole ne sai mun ci waina.
Kai, kada ku mayar da ni mahaukaci mana. In tambayi wannan, in tambayi wannan.
Shi mutum ba zai tsaya inda Allah ya ajiye shi ba. Sai bakin ciki.
Inda nake kai ka tsaye da ni? Ko inda nake ne yanzu kai ka tsaye da ni?
Allah gafara.
Ka gafara can.
Ban gane me kuke nufi da ni ba. Ok, ruwa ba ya tsami banza. Yanzu ku gaya min me yake faruwa.
Yarinya ce nan ta zo guri na.
Ban gane ta zo wurinka ba.
Gurinka ta zo?
Yarinya dai muka gani.
Eh, muka Gurin wa?
kuma guri na ta zo. Saboda tun daga nesa na jefa kugiyar soyayya ta kamo zuciyarta ta janyo ta, da ta zo ni take fari ko kai.
Wa ta yi wa murmushi?
Ni take wa.
Kai da Allah ka ce, ya ce za ta yi ma murmushin? Ta taho gurin nawa yarinya gadan-gadan ka ce ta yi ma murmushi dan bakin ciki To gun wa ta taho?
kawai. Ai gadan-gadan gurin ka ta taho.
Oh, yanzu na fahimce ku. Ruwa baya tsami banza.
Kawai bashi. Kawai bashi. Da abin da zai yi. Allah ya tsine masa albarka in bai ba.
Kai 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 kai
kai.
Kar fa ka haike mun fa. Dan an na ji labarin ka taɓa ƙona masallaci, wannan duk ba zai tsorata ni in ma rashin mutunci ba.
Kai, amma kun bani mamaki. Yanzu akan yarinya karama kuke wannan abu nan. Yanzu in ƴaƴanku suka ji fa?
A ba za su ji ba. Ba za su ji ba. Kai, ina jiya maka ni ba. Au nan zakalkaliya kake. To tahi ka je gida ka gwada ƙarfin naka gurin matarka.
Ta nan ka biyo?
Ai gaskiya kenan. Sai ya ki anna ya ka zo nan kai ta mutsu mutsu. Shine ai.
Ladi ba ka da dama abin maganan nan.
To shine ai. In ka taba kona masallaci ni ka kona?
Kawai fa yanzu 'yan matan ma gaba ɗaya sun ma daina ma fitowa ma ina da abubuwan. Abokina, wani sabon kamu ba kana ganin su can?
Wani irin kamu kuma abokina?
Wasu kifaye ne suka wuce, ba ka gansu ba? Ni ban ma ga fuskar su ba, ya kamata mu je mu gansu.
Eh, wannan haka yake abokina. To amma ka san me? Ka bari ni zan je in same su in fara yi musu magana.
Kwantar da hankalinka abokina, ka bari in je in fara ganin su, na ɗau ɗaya kai ma sai ka ɗauki ɗaya.
Ya kamata in je.
A bara ni in je in fara.
Yawa kake da Allah ba kawai zauna share mana.
To shi
kada mu farka.
Ka tsara su fa.
Mata.
Kin san shi ne?
Hambali, wai na rasa gane me yasa ɗan Buda baya cikin hankalinsa.
Wallahi ni ma abin yana ban mamaki yadda na fahimce shi, ko magana na mai sai dinga faɗa, musamman ga mai gaskiya sai kai ta faɗa ya ta faɗa, ƙarshe ma mu rabu da shi barin barin kawai.
Gaskiya ba zan ɓoye ma ba, laifinka ne. Abin da yasa na ce laifinka ne, ka fi ni zama da shi, ba ka faɗa masa gaskiya. Idan kana faɗa masa gaskiya zai ji.
Baka san Buda ba ne.
Shin wai Hambali, na tambaye ka mana. Baka san wani abu da ya fi so ba ne?
Eh, gaskiya abin da ya fi so na tuna. Hai. Sai yanzu ba ni abin ya dawo min ma. Ko yarinya zi ya gidan Alhaji Kabiru dan ƙwarai.
To, okay.
To wannan yarinyar kika sa shi a cikin wannan yanayin gaskiya.
Yarinyar nan fa a bayan layin mu suke fa.
Ka ma san ta kenan.
To shi me zai da wannan yarinya yake saka kanshi a cikin damuwa haka akan waccan yarinyar?
Shi ne kawai.
Da Allah ka ga mu je mu same shi. Ka gani ko? Anya kana da hankali kuwa?
Kai, wallahi ni nake da hankali. Kullum na ke kwarin na bar shi ne a gida na fito nan na sarara.
Kaga abin da nake faɗa ma. Ai lalle kam gashi nan ka sako shi a kwalba.
Kayan aiki kenan.
Ai na gaya ma ya cinye abin.
Me kenan?
Kan ba, ai ya cinye kan gaba ɗaya.
Daga ina shi kuma?
Ina gayin ƴan raina hankalin nan wanda nake baki labari ranar da muka fita da Sadiya. Su ne.
Ai da kin bari ta ɗau babban mataki a kansa. Saboda irin waɗannan mutanen ai dole sai an haɗa su da 'yan sanda.
A wallahi alamu sun nuna haka. To bari ka ji na faɗa ma. Yau za mu je gidan su yarinyar nan zi mu faɗa mata duk abin da kake yi tunda kai baka jin magana.
Kwarai ma kuwa.
Dakata. Nema alƙawari wallahi wallahi da kawo na daina ba zan sake ba.
Kuma ba ma ka san wani abu ba sai mun faɗa mata da cewa baka taimakawa mahaifiyarka. Kaga ta nan ma mun ƙara ɓaran maka da garinka. Ko?
Na gaya ma na daina na daina, za ku gani ma aikace yanzu ma ku biyo wani mu je gida.
Buda dama za ka yi hankali?
Kai dan uwar ka rafi ka hankali yanzu ma da kake ganin ku zo mu zuba. Mu je ku zo mu je kawai.
Gashi nan mun gani kam.
Wallahi kin sani ba na son hayaniya shi yasa.
To ai irin waɗannan sai ka nuna musu cewa kai ma ɗan balaja'u ne da za ku daidaita.
Manta da su, ƙyale su kawai mu tafi.
Taho mu tafi.
Allah sarki soyayya, Allah sarki soyayya, zancen soyayya, na baki nake ta faɗa, na kamu da ƙaunar ki, gashi na gaza furtawa. Zance zance zancen so so, zance zance zancen so so. Ah, zancen so kenan, inda rai da rabo, wata ran zaki gane na san ki, sanda baki zato da wuri zaki ganni cikin ranki. Na gane menene so tunda yau na kamu da ƙaunar ki. Gashi babu hali da yaya zan furta na san ki. Ni ba ni da komai, abin da zan ci nake ta biɗa, gashi ido ya.